Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Da'iman Abadan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Takardar na buɗe ga abin da ya ƙunsa. Kar ki fara tuhumar ta don kin ga abu a jakarta ko lunch box ɗinta. Ga wannan a bata. Tsaki ne na wula da takardar na ce waye yake zuwar miki. Na daka mata tsawa kamar wacce za ta yi fitsari a jiki ta fashe da kuka da gudu ta bar falon. Dafe goshina ne cikin tashin hankali na ce Allah ga ni gare ka. Allah ka sa ba wani mugun ba ne yake nema na da sharri. Tun daga ranar na saka idanu sosai a kanta nake amfani da kayan da ya kawo mana. Wata juma'a mun shiga mitin ban mu fito da wuri ba, duk hankalina yana gare ta har ƙarfe 5:30. Ƙarshe miƙewa ne na ce don Allah ku gafarce ni. Na bar yarinya a school kuma har lokacin tashi yayi ban je ba. Bani izini suka yi na fita da sauri na bar hall ɗin na nufi makarantar su. Ina zuwa mai gadin ya ce Hajiya ai babanta ya zo ya ɗauke ta. Curewa 'ya'yan hanjin ciki na suka yi kamar zan faɗi haka na zauna taɓas akan bencin mutumin. Ƙwalla ce ta cika min ido, kallon shi ne cikin tashin hankali na ce ya siffar shi yake. Dariya ya ce ke da baturen mijinki har sai kin ɗaga hankalinki? Wallahi ban san lokacin da na zabura ba na ce bature kuma. Ƙarar wayata ya sa ni kangawa a kunne na na ce hello anti ki dawo gida ga ni nan uncle ya dawo da ni kuma ya kai ni park. Kallon mutumin ne na ce sai an jima baba na gode. Na nema a daidaita sawu ya kawo ni gida, ina sauka a daidaita tana fitowa a cikin motar shi. Da gudu ta nufe ni, ban san lokacin da na kife ta da mari ba ta zube a ƙasa. Miƙawa mai a daidaitan kuɗin shi ne na zaro caji. Na zaro caja na shiga lafta mata, ban ma bar ta mun shiga gida ba, ji ne an kife ni da mahaukacin mari. Sai da na zube a kan gwiwata. Hanci na na ɗigar da jini. Ɗaga ta yi ya rungume ta cikin kakkausar murya mai nuna alamun ɓacin rai ya ce kin tafi aikinki da kika fi ba wa muhimmanci baki je kin ɗauke ta ba har 3 na yamma, sannan ki dawo za ki kashe ta da duka, muguwa kawai. Sa ta yi a mota sannan ya shiga, miƙewa ne zumbur na riƙo rigar shi. Cikin gigitaccen kuka na ce ka saba raba ni da komi, don Allah kar ka ɗauke min ‘yata ita ce kawai. Juyowa ya yi ya zuba min harara sannan ya fauce rigar shi ya shiga mota ya ja ya gaba. Ihu na saka ta da ɗaura hannu na duka biyun a tsakar kaina na fasa ihu na ce Aliyu don Allah ka dawo min da yarinyata. Ko kula ni bai ba ya ja mota ya tafiya shi. Sai magulmatan unguwar ne wai suka shiga bani haƙuri, a cikinsu kuwa har da Dr. Chindo. Ya ce dole ta ɗaga hankalinta tunda yarinyar ba ta da asali. Shiru ne na miƙe na nufi gidana ina kuka na shiga tare da rufewa. Ko ruwa na kasa haɗiya, ina zaune sallah ne kawai na zauna ina kallon windon waje. Can na ji ana buga ƙofa, da murna na miƙe na zata su ne, ina buɗe ƙofar Dr. Chindo da wasu matasa su uku suna dannowa gidan. Tsoro ne ya kama ni. Abin da na lura matasan 'yan cikin unguwar ne sai dakta. Murmushi dakta ya ce yau abokin hutawarki ya jawo shinki duk da baki taɓa kawo shi cikin unguwar ba. Kuma abinku a kewaye ne, to mun zo ne mu maye gurbin shi. Tsuru-tsuru ne cike da tsoro na ce don Allah ku bar min gidana ba na son tashin hankali. Tun karo ni suka yi wani sabon tsoro ya kama ni kafin na tunanin faɗawa ɗaki sun cafke ni. Ihu na ina neman ƙwatar kaina amma ina sun toshe min bakina. Ƙwalla ce ta zubo min, ina ji ina gani suka shiga raba ni da kayan jikina. Ban san ya aka yi ba don ban yi tsammanin ƙofar a buɗe yake ba, har su ma ɗin sai jin muryar su muka yi. Har su ɗin ma sai jin muryar shi muka yi yana cewa zai fi armashi ka nemi keta haddin matar soja wanda mijinta ya ba da rayuwar shi don nata. A razana suka miƙe ya rufe gidan ya yi sannan ya wuce da Alam ɗakin wacce take barci ya fito. Ɗaukar hijab ɗina ya wurga min a saman jikina na koma gefe na makure ina kuka. Duk sun razana. Kicin ya nufa abin shi ya shiga neman abin duka, can ya samo muciyar da nake tuƙa mana tuwo ya fito da shi. Ajiyewa ya yi ya ciro cajar laptop ɗina ya ɗauka ya rufe su da duka kamar mahaukaci sai da ya musu jina-jina sannan duk ya bi su da muciya. Ya bubbuge musu gabansu. Da rarrafe suka fita daga gidan, suna fita ya watsa min harara cikin masifaffen kishi ya ce na rantse ji nake kamar na miki shegen duka.
Ni ma cikin hasala na ce, sai me? Ka ga malam, fitar min a gida. Dan da gumina na samu jikan ɗan ƙaruna masu rijiyar kuɗi shafaffe da mai, za ka bar min gidana. Ni kike wa rashin kunya? Ya tambaye ni cike da mamaki cikin koɗa na ce na yi maka, kana da abin da za ka iya ne mugu azzalimi duk cuta. Bige min baki na wanda ya ja ya fashe, riƙe baki ne na ce ban yafe ba kuma Allah. Tura ne ya yi cikin ɗaya ɗakin ya ran shaɓace yau kaina. Cire min hijab ya da ƙarfin tsiya ya taɗe ni na faɗa har zuwa lokacin ban daina masa rashin kunya ba. Bai kuma duke ni ba sai dai ya yi min dukan da ba zan iya kwantar da kaina ba. Dan cikin zafin rai yake having sex da ni kamar mahaukaci. Kuka nake ina ture shi bai fasa ba sai da ya bani wahala wanda ko ƙafata na kasa haɗawa balle na ɗaga hannuna. Idanuwa na kuwa sun yi mugun ja. Yana gamawa ya miƙe, ya nufi banɗaki ya wanka sannan ya haɗa min ya zo ya ɗauke ni ya shiga da ni a ciki ya bar ni. Na fashe da kuka da ƙyar na fito bayan na tsaftace jikina yana zaune a falo. Ganin yadda nake ɗingisawa ya sa shi yin tsaki cikin isa ya ce Ruƙayyatu ‘yar waye. Banza ne da shi aiko ya sha gabana cikin baƙar masifa ya ce kika sake min banza sai na raba ki gida biyu, ‘yar wace ita. Sunkuya da kaina na yi na fashe da kuka ban san me zan ce mishi ba saboda wani tsoron shi da ya sami mahalli a zuciyata. Sake daka min tsawa ya na zabura kamar zan faɗi ya finciko ni na faɗa ƙirjin shi cikin sassauta murya ya ce ‘yar waye. Ɗaga fuska ta ya cikin kuka na ce ‘yarka ce. Sake rungume ni ya cikin tausayawa bayan ya gama more ni ya ce me yasa kika guje ni bayan Allah ya haɗa mu, me ne miki da zafi haka? Ni na tsane ka don Allah ka fita a rayuwata ka je ka nemi mahaifiyarka ta asali. Ni kuma ina son ki ba zan iya rabuwa da ke ba ki zauna da ni ki ci gaba da haifa min ƙannan Alam. Ai babu aure a tsakaninmu don mamma ta bani takardar saki daga abbanka don Allah ka rabu da ni. Ƙura min ido ya cak ya ɗauke ni muka shiga ɗakinmu na asali ya kwantar da ni sannan ya gyara wa Alam kwanciya a katifar kafin ya shirya kayan shi. Janyo ni ya cikin lalashi ya ce babu wanda ya isa ya sakar min mata don ni ban sake ki ba. Kuma hannuna mai ɗauke da albarka ba zai sake ki ba don haka ki faɗa min me ya faru na tsawon shekarun nan. Shiru na cikin jin ciwon abin da ya faru na ce mishi ka je Mr. Fairuz ya faɗa maka? Duk yadda Aliyu ya so jin maganar komai a bakina na ƙi. Asali ma barcin dole ne a ƙirjin shi don wallahi Aliyu ya turmushe ni son ran shi ya fanshe 7 years ɗin shi. Lagos. Lokacin da Aliyu ya fita ya bar gidan sai da Kaftin Faruk ya barcin awa 2 kafin ya farka. Juye-juye ya fara kafin ya miƙe zumbur jikin shi na rawa da sauri ya fita daga gidan. Bai tsaya ko ina ba sai tashar Ajegunle inda ya shiga neman taimakon mutane amma babu wanda ya kula shi. Ƙarshe layin 'yan arewa ya je suka ba shi aron waya ya kira General Hamza Minjibir. Hello sir, Faruk ne? Ya faɗa Hello sir, Faruk ne ya faɗa mishi. General da yake zaune akan kujera sai da ya miƙe tsaye ya ce ina ka shiga? Sir, babu lokaci ka turo min da kuɗi bari na nemi account number na turo maka ba ni da kuɗin mota. Ok, ka nema sai na turo maka. Katse kiran Faruk ya kalli mutumin da ya bashi aron wayar ya ce bawan Allah don Allah ka taimaka min da lambar bankin ka. A turo min kuɗin mota wallahi sato ni aka yi. Shiru mutumin ya yi can ya ciro takarda ya rubuta mishi lambar bankin sa na UBA. Jikin Faruk na rawa ya amsa take ya tura wa Janar ko minti 2 ba a cikakke ba sai ga alert na ₦150,000. Sannan ya kira Faruk ya ce ka biyo jirgi yanzun nan. Na san kuɗin sun yawa ka ba wa mutumin da ya taimaka maka ina jiran ka yanzu. Katse kiran ya yi sannan ya miƙa wa mutumin wayar ya ce an turo min kuɗin ka duba. Ka duba idan zan samu a hannunka to idan kuma za ka banki ne ka ɗauko duk ɗaya ne. Ba damuwa bari na gani ko nawa ne. Mutumin ya ba shi amsa duba wayar ya ga kuɗin ya ce 150 ne. To ka ɗauki 50 ka bani 100. Zaro idanu mutumin ya yi tsabar mamaki ya miƙe cikin inda ya ja hannun Faruk suka shiga kasuwa inda bankin yake suka ciro kuɗin. Ya ba wa Faruk duka shi kuma ya ciro 50K ya miƙa mishi tare da mishi godiya. Ko juyawa Faruk bai yi ba ya bar kasuwar inda ya ɗauki shatar mota har airport. Shafawa ne na ji wayan sake tashi na cikin firgici na miƙe. Zaro idanu ne na rasa me zan ce. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Wato burinka ya cika. Ka zo ka samu abin da kake buƙata Allah ya to fa. Laifin me nai za a zage ni da safiyar nan?
A tsorace na kalli ƙofar ɗakin riƙe da mug yake wanda yake tiriri. Ajiye min yayi yana kallon fuskata ya ce, sha kar ya yi sanyi. Ba na karyawa da wuri. Na faɗa mishi a taƙaice, wannan kuma tsarin ki kenan, tsari na ba haka yake ba. My dear, gashi ki sha kar ki ɓata min lokaci. Miƙewa ne zan bar ɗakin ya maza ya riƙo hannuna cike da ɓacin rai ya dawo da ni ya miƙa min mug ɗin. Na kau da kaina gefe idanuna na sake tara ƙwalla don gwarar da ni yayi ya miƙa min mug ɗin cikin kuka na ce ba zan sha ba. Wai shin dole ne sai ka shiga rayuwarmu? Daga haɗuwarmu nake shiga matsala har yau matsala bata ƙare min ba. Dan Allah ka tafi daga rayuwarmu. Na rasa komi saboda kai, me zai hana kai ma ka yi mana halacci? Ka tafi abinka, amma kafin nan ban san matsayin aurenmu ba, idan da hali ka sau. Tun da na fara maganar bai ɗago kanshi ba sai da na ambaci saki, tsabar ɓacin rai. Ya sa shi riƙe mug ɗin da mugun ƙarfi wanda ya sa mug ɗin fashewa har da wasu ƙananun kwalba suka shige hannun shi. Jikin shi na rawa ya miƙe ya taho gabana, fuskar shi ta wani irin ja. Kallon cikin idanuna ya ce, me ya faru a shekarun baya? Kina ɓoye min wani abu. Ki faɗa min. Cikin kuka na ce ba na ɓoye komi, kawai ka yi nesa da mu ne kawai. Ka tafi kawai, ba na buƙatar ka. Kenan ba za ki faɗa min komi ba kenan? To Ruƙayyat ‘yar waye? Kifa kaina ne akan cinyoyina na ci gaba da kuka, shiru na ji ɗakin yi kafin na fahimci wani abu. Tuni Aliyu ya fita da Alam, da gudu na fita har ya saka ta a mota. Dan Allah Haidar ka bar min ‘yata. Ganin yadda na fito ya sa shi watsa min harara don dole na koma falo tare da zubewa ina kuka. Tafiya yayi da yarinyar. Tsirawa Mr. Fairuz ido mamma ta cikin rashin yarda da bayanin da yake mata. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ta yaya Minasin ta san cewa ni ce Rufaida? Murmushi ta cikin jin kai ta ci gaba da cewa ta yaya ta san irin zaman da muke ni da Ibrahim? Tabbas ina zargin ka, amma ban samu hanyar da zai tabbatar min da hakan ba. Fairuz, na san kana ƙullace da ni duk tsawon lokacin da muka yi. Amma ni ne maka alƙawarin zan mallaka maka komi nawa. Dan na san ba zan taɓa fanshe jinin ‘yarka da kuma budurwarka da na zubta ba. Dan Allah kar ka buɗe min sirri na wanda zai sa Ibrahim tsanata. Ɗaga mata kafaɗa ya yi sannan ya fita daga ɗakin ban bayan shi ta yi a raunane. Dan maganar gaskiya ta fara tsoron kar ya ɗauki fansar abin da ta yi mishi. Kusan awa guda kenan da ya isa garin Abuja, tsira mishi ido suka yi cike da tsoron abin da zai ce. Aliyu Indimi. Kwalbar giya da Janaral ya ɗauka ne ya faɗi fas. Gabaki ɗaya ba shi ba ɗaya ba har sauran mutanen da suke falon. Kun razana ne? Da alamu dai. Kenan shi ya sace Alhaji Bukar, in ji Bitrus. Shiru Faruk ya yi can ya shiga musu bayani da irin hukumar da Aliyu ya mishi. Jin hakan kuwa duk suka miƙe kowa ya kama gaban shi akan za su sake haɗuwa. Anti, muryar Ahlam ne ya doki dodon kunne na, ban san lokacin da na miƙe ba na tare da rungume ta cikin kuka na ce ina daɗin ki yake? Juyawa ta yi ta kalli bakin ƙofar da yake tsaye, ɗago kaina ne na kalle shi. Sunkuyar da kaina ne na ce ki haɗa min kayanta zan kai ta gurin Hajja Gana ne. Tunda ba kya son zama da ubanta babu amfanin bar miki ita, kin fahimce ni? Alam, shiga ki jira mominki. Da gudu ta shige zuwa ne gaban shi na zube gwiwoyi na tare da fashewa da kuka. Dan Allah kar ka raba ni da ita, na sha wahala da ita. Once ka ce za ka raba ni da ita ka yi min adalci kuwa? Aliyu, ka san halin rayuwar da na shiga duk sabida kai. Na ji ka je da ita, amma kafin nan kar ka fara ƙoƙarin sanin waye kai, wace ce mahaifiyarka, me alaƙar Mr. Fairuz da Mamma, su waye suke bibiyar ka. Bayan ha Hey young lady, ki riƙe ni, ki riƙe buhun question ɗinki, maybe idan na samu lokaci na nazarci tambayoyinki, by now ki haɗa min kayan ‘yata. Duk ranar da kika san matsayin aurenmu, zan duba yiwuwar dawo miki da ita. Kin tashi ne ganin zan bata mishi lokaci ya sa shi tsallaka ni ya shiga ya haɗo kayan ‘yar shi, ina ji ina gani Aliyu ya raba ni da ita. Yana fita da ita bai tsaya ba suka nufi Maiduguri. Hannayena duk biyun na saka a kai na fashe da kuka na ce ni Amina na ga ta kaina. Kukan da na yi ya saukar min da zazzaɓi mai zafi. Dan dole na zauna a gida ban je aiki ba. Faruk, ta yaya aka yi har Aliyu ya sace ka? Sannan ba mun tura wanda zai ɗauko ka ba, sannan ta yaya ya kama ka? Ta yaya ya kama ka zai sake ka? Anya akwai ƙamshin gaskiya a lamarinka? In ji Janar.
Gyara zama Faruk ya yi wanda zufa ya gama wanke mishi jiki ya ce, "Wallahi sir, ban faɗa mishi komai ba. Duk irin azabar da ya min bai tambaye ni komai ba. Akan waccan mahaukaciyar matar tasa ya azabtar da ni walla." Shi kenan, za ka iya tafiya, amma ka sani duk ranar da na fahimci ka ci amanar mu ba za ka ƙara ko da numfashi ba, don bindige ka zan yi abuna. Da haka be careful. Gyaɗa mishi kai ya yi cike da tashin hankali ya ce, "Yes sir." Fita ya yi daga ofis ɗin jikin shi a mace. Tabbas za su kashe shi don wallahi tabbas za su kashe shi, ya faɗa a ran shi. Wato abin da ya sa na tara ku a kan maganar yaron nan ne Aliyu. Abin da na fahimta a nan yana da sa hannu gurin kashe Bukar. Sannan ya kama Faruk, to yanzu ba mu san nufin shi a kanmu ba, gashi an kawo Babani hari. Duk da ban san ko shi ne ba, amma ina da yaƙinin shi ne ma zai kai mishin. Ku ne wakilan gwamnati a majalisa kuwa kuna wakiltar mutane, kafin ya shiga cikin mu ya mana ɓarna. Ina son mu shiga da shi hukuma yadda za a liƙa mishi kalmar ta'addanci. Kar ku manta, taimakon kanmu za mu yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.